Sojoji sun yi nasarar kuɓutar da mutanen da 'yan bindiga suka sace a jihar Kano. Dakarun sojojin Najeriya sun ceto waɗansu mutane bakwai da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke jihar Kano. Wannan yana zuwa ne bayan mazauna cikin garin sun sanar da jami'an tsaro cewa 'yan bindiga sun shiga ƙauyukansu a daren ranar Juma'a. Wata sanarwa da jami'in rundunar, wato Kaftan Babatunde Zubairu, ya ce sojin ƙasa tare da haɗin gwiwar sojin sama da 'yan sanda sun garzaya wajen, inda suka yi artabu da 'yan bindiga, sannan suka ceto mutanen da abin ya shafa. Sai dai sanarwar ta ci gaba da cewa 'yan bindiga sun riga sun kashe wata mata mai shekaru 60 kafin sojojin su isa yankin. Bayan harin farko da suka kai, a cewar sojin, sun bi sahun 'yan bindiga zuwa yankin Rimayi, inda suka yi musu lugudan wuta, wanda hakan ya tilasta musu barin mutanen da suka sace. Duk da nasarar da aka samu, har yanzu ba a gano mutum huɗu da aka sace ba. Bayanan sun nuna cewa bayan 'yan bindigar sun tsere, sun nufi karamar hukumar Kankiya da ke jihar Katsina, kuma jami'an tsaron na ci gaba da bibiyar su. Masu sauraro, shin ɓangaren tsaro a Najeriya na ƙarin samun nasara ko kuma har yanzu ba a cimma gashi ba? Za mu so mu ji ra'ayoyinku a ƙasa wajen sharhi. Kafin na ƙare, kun kasance kashi 90 da ke kallon bidiyo kanmu, sai dai mun lura da bakwa bibiyan mu bisa tashar Mike Labari. Domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma kawo muku ingantattun labaru, muna neman alfarmar da ku bibiye mu bisa tashar. Idan kun yi haka, muna godiya sosai. Mike Labari, Shamsiya Abubakar, birnin Bruxelles, Jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.